Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan rana. Sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Bismillahirrahmanirrahim. Ita kuma amarya ya yo mata cefanenta da jan nama aka saka a firij. Har yau ya kasa sanar mata baya zuwa kasuwa, sai dai kullum ya fita majalisa ya sha zaman kashe wando ko yunƙurin neman wata sana'ar bai fara ba, saboda a ganinsa kar maƙiya su yi masa dariya. Idan a gidan Hassana yake wuni, yake ɗaki, rabi bacci rabi chat da 'yan matan da yake nema, dai ya kashe zuciyarsa kawai. To dama Hausawa sun ce zara ba ta barin dami. Kafin ƙiftawar ido cefane ya ƙare, haka kuɗin hannunsa sun yi kat. Yau ya wayi gari ba shi da ko sisi, ga shi yau ɗin zai koma ɗakin Fatima. Ga shi ya riga ya sabar mata da cefanen nama ko kifi kamar wata mage. Ita kanta Hassana yau babu abin da za su dafa, don haka ya yi kwance a ɗaki ya kasa fita ko'ina. Wajen 11 Hassana ta shiga ɗakin tana cewa, "Baban Salim, Baban Salim, na gama ɗinkin jakunkuna na, yaushe za ka kai mini?" Ya tashi zaune yana cewa, "Ko yanzu sai na kai miki tunda babu abin da nake yi." Ta ɗauko masa ta bashi tare da bayanin yadda farashinsu yake. Ya karɓa ya tafi kasuwa. Mutane uku ya raba mawa, kuma kowanne ya faɗa masa babu bashi. Haka suka caka masa kuɗinsa cas 65,000. Nan take ya zari 5,000 ya yi wa Fatima kyakkyawan cefane. Yana dab da shiga gidan kiran Hassana ya shigo, ya ɗaga ta ce, "Ya ake ciki? Za su siya kuwa?" Ya ce, "Ai har ma sun siye duka, sai dai fa bashi suka karɓa. Babu wanda ya ba da kuɗi ko ₦5 wallahi." Jikinta ya yi sanyi don ba ta son harkar bashi. Ta kira ne don ta ji idan an siya, ta ce ya ware 15,000 ya yo musu siyayyar kayan abinci. Sai ta sake siyo wasu kayan aikin na 50,000. Ta sauke numfashi ta ce, "Amma da baka ba su bashin nan ba, irin wannan durƙusar da mutum ake yi, jarin nawa ba ƙwari ya yi ba." Ya ce, "To yanzu rayuwa dama ai sai da bashi. Za su bayar nan da sati ɗaya in sha Allahu." Ta ce, "Amma ko kaɗan ba za a samu ba? Su ba da ko 15,000 ne sai ka yo mana cefane. Ka ga fa babu abin da za mu ci yau." Ya ce, "To bari na gwada na gani." Sai da jikinsa ya yi sanyi yau ya sake tabbatar da matarsa tana da kyakkyawar zuciya. Ya kalli cefanen hannunsa ya manta rabon da ya yi mata cefane mai kyau irin haka. Ya fara tunanin anya kuwa ya dace ya cinye mata kuɗin ɗan jarin nata, da alama za ta dinga taimaka masa. To sai dai ya zai yi da Fatima wacce ita farin shiga ce ba ta saba da ƙalubalen gidan aure ba. Ya kai mata cefane ya ce yana zuwa. Ya fita ya tsaya ya kira Hassana ya sanar mata sun ba da 10,000 da ƙyar. Ta ce, "To ka siyo mana kayan abinci sai ka rage ko 500 ce ka saka kati." Ya ce, "To na gode." Ya yo mata siyayyar 10,000 cif ya kawo, tana ta mitar ai da ya saka katin. Ya ce, "Babu komai." A hankali ya dinga zarar kuɗin yana kashewa har suka ƙare, yayin da yake ta yi wa Hassana ƙaryar masu jaka sun hana kuɗi. Baya so ya hana ta abinci ta tada balli sai ya karɓo mata kuɗinta. Tun da dai an ce fatara mai tada tsohon bashi, ga shi yau bashi da ko sisi kuma babu abin da za ta dafa. Ya bi shawarar da zuciyarsa ta bashi ya tafi gidan amarya. Ya yi sa'a ya samu tana wanka, ya yi wuf ya shiga kicin.
Ya samo babban roba ya cika ta da ɗanyar shinkafa ya juye a leda. Ya ɗauki taliya ɗaya, makaroni ɗaya ya jefa, ya kwashi magi ya watsa, yana sauri ya fice daga gidan. Gabansa yana ta faɗuwa irin na marasa gaskiya. Sai da ya fito ma ya tuna bai ɗebo mai ba. Gashi sai ya sayi gawayi. Ita kanta Fatima ya san gas ɗinta ya kusan ƙarewa. Ya je ya kai wa Hassana, ta duba ta ce, To ai mai da gawayi ma fa babu." Ya ce, "To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Hassana, wannan ɗin ma da ƙyar na samo shi. Idan kin san wahalar da nake sha sai kin tausaya mini. Ban san ina zan samo kuɗin mai da gawayi ba wallahi." Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ina tausayinka wallahi. Ni ma ban san yadda zan yi ba ne wallahi. Ba ni da ko biyar." Ya tashi ya ce, "To bari na sake zagayawa na gani." Ya fita sai ya rasa inda zai yi. Tun ranar da Umma ta ba shi shawarar komawa gareji ya ƙi, bai sake zuwa mata da ƙorafin halin da yake ciki ba. Ya nemi waje ya zauna yana saƙa da warwara kafin ya yanke shawarar kiran wani abokinsa ya sanyaya murya ya yi masa ƙorafi. Nan take ya ce ya turo account number, sai ga shi kuwa ya saka masa 10,000. Ya kira wani ma ya saka masa 5,000. Nan fa ya dinga bin lambobi sai da ya haɗa kuɗi da ɗan dama. Ya cika da farin ciki. Roƙo yana da daɗi a wajen mai yinsa, sai dai yana zubar da kima da mutunci a wajen wanda kake yi wa. A ko da yaushe hannun bayarwa shine a sama. Haka duk wanda ya bayar yake a sama wanda ya ba mawa. Roƙo yana jawo wa mutum raini da tsana a wajen mutane. Idan kana son ka zauna lafiya a duniya da lahira, to ka roƙi Allah, zai baka kuma zai so ka, domin shi ne ya ce ka roƙe shi. Hasali ma yana fushi da wanda baya roƙonsa. Su kuwa mutane ko ka guji abin hannunsu shi ne za su so ka, su ne za su so ka kuma ka zauna lafiya. Ba ƙaramin mutuwar zuciya roƙo yake janyowa ba ko ga tsoho, ballantana matashi mai ji da ƙarfinsa. Nuratu washe gari da asuba ta idar da sallah ta koma bacci, sai ga kiran Kabir da baƙuwar lamba. Ya kira ta don ta riga ta saka shi a blacklist. Tana ɗagawa ta gane shi ne. Ta yi shiru tana sauraron shi. Ya ce, "An jima kaɗan ki zo gida kafin na fita aiki. Akwai maganar da za mu." Ta amsa da to. Maganganunsa na jiya suka dawo cikin kwanyarta. Wai har yana faɗa wa matarsa zai iya rabuwa da ita saboda ita. Ba ta tunanin da gaske Yaya Kabir son ta ya fara yi. Ta dai fi zaton sha'awa ce kamar yadda ya nuna tun farko. Ba za ta zo ta raba kan ma'aurata ba, ta rikita rayuwarsu saboda rikitacciyar rayuwarta ba. Nawwara ta zauna da ita da kyautatawa, ba ta nuna mata ƙyama ba. Duk da ba ta cikin mutanen kirki, amma ta wani fannin tana da kirki. Ta ɗauki alƙawarin ba za ta tona mata asiri ba kamar yadda ba ta tona na Yaya Kabir ba. Yaya Kabir ba. Su je can su zauna, kowa da halinsa. Sun dace da juna. Jan cuta ce ta tadda cuta. Ita ba za ta shiga tsakaninsu ba tun da dai har Yaya Abdul ɗinta ya iya sakinta. Gani take kowa ma ba zai so ta ba, ba zai iya zama da ita ba. Ta zaɓi ta yi rayuwarta ita kaɗai, ta dawwama tana neman yafiyar Allah. Tana cikin wannan tunanin Hajiya ta shigo da sallama, hannunta riƙe da kofi shayi. Shayi ne ta miƙo mata, ta miƙa mata ta ce, "Nawwara, tashi ki sha, jiya kin kwana da yunwa." Ta tashi tana gaishe ta, ta karɓa ta sha a hankali. Hajiya ta ce, "Nuratu, kar ki sake damuwar komai a ranki. Mutuwa aure ba kanki farau ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Allah ya kawo miki wanda ya fi shi." Ta ce, "Amin Hajiya, na gode, kuma ina ga yau zan koma gidanmu ma." Ta ce, "Yau kuma me yasa?" Ta ba ta labarin duk abin da ya faru jiya tsakaninta da Kabir da Nawwara. Hajiya ta ce, "Subhanallahi, kai namiji dai babu ruwan shi da abin kunya. To yanzu shi Kabir ɗin ajiyan da ya san aurenki ya mutu ya fara son ki, ko kuwa dama can jira yake a yi? A lallai zaman gidan shi haɗari ne sam, bai kamata ba, don mazan zamanin nan ko babu shaiɗan Ma shaiɗanun kansu ne. Sai dai kina ganin za ki iya zaman gidanku kuwa? Nuratu ta ce, ai ya zama dole. Hajiya ta ce, to ba yau ba, ki zauna a gidan nan a ɗan kwana biyu, kar ma ki fita ko ƙofar gida, ba mu san matakin da Nawwara za ta ɗauka ba. Ta ce, amma ya kira ni yanzu, ya ce anjima na je akwai maganar da za mu yi. Hajiya ta ce, Nuratu, ki bi duniya a hankali fa, kin san wane ne namiji kuwa? Ki kira shi ki bani shi a wayar. Babu musu ta kira shi, ta miƙa mata ya ɗaga har da wani kashe murya. Ya ce, Nuratu. Muryar Hajiya ta katse shi ta ce, ba ita ba ce, wai kai ka ce ta zo ku yi magana. Ya ce, eh haka ne. Ta ce to ta faɗa mini rikicin da aka yi jiya a gidan da matarka. Idan ta je gidan ba a san me zai faru ba, ka zo nan gidan mu yi magana duk maganar da za ku yi. Ba ta ma jira cewarsa ba ta kashe wayar, don haka kawai ta ce ba ta ma yarda da shi ba. Ta ya daga mutuwar aure yarinya jiya har zai ce yana son ta? Kabir ya haɗa gira yana ganin kamar Hajiya tana son shiga abin da bai shafe ta ba ne. Yi tsaki dama niyyarsa sai Nawwara ta tafi aiki sannan ya kira Nuratu su tattauna. To bai san ita ma yau ɗin ba za ta fita ba. Tana falo ta cika fam tana jiran tsautsayin da zai shigo da Nuratu gidan yau ta nakasa ta, ko abin da za su ci ba ta girka ba. Ya shirya ya fito ya kalle ta ya ce, yau ba za ki je aiki ba? Ta ce, kai me ya hana ka zuwa? Na tafi ka kira ta ku yi abin da kuka saba ko? Tsaki kawai ya ja ya fice ya shiga har falon Hajiya. Nuratu ta fito ta gaishe shi, ya amsa yana kallonta sannan ya ce, daman zan sanar miki ne, mun yi waya da Baba jiya, mun yi magana, ko ya sanar da ke? Ta ce bai sanar da ni komai ba. Ya ce ya shiga damuwa da tunanin wane ne zai aure ki, asirinki ya rufu. Sai na sanar masa ni ina son ki da aure. Ya ce ya bani ke da cewa ranar Juma'an nan ma za a ɗaura auren. Ni ne na dakatar da shi saboda mu samu fahimtar juna kuma mu shirya komai ko? Shiru kawai ta yi tana kallonsa cike da takaici. Ya ce, yanzu ya za a yi? Na san zamanki a gidana zai yi wuya, ba za ki ji daɗi ba. To da baban ya ce yau ki koma can Kano, amma ya kike gani? Ta ce, yaya Kabir, da gaske sai ka aure ni? Ya ce, wannan ba abin mamaki ba ne, ni ɗan uwanki ne, idan ban rufa miki asiri ba wane ne zai rufa miki? Ta ce, duk a ƙoƙarin rufa mini asiri ne ka so ka yi lalata da ni ko? Kai kana tunanin zan yarda na aure ka alhalin na san wane ne kai? Kar ka sake wannan mafarkin, ni ba matar aurenka ba ce, babu dalilin da zai saka na aure ka. Sannan kar ka sake zuwa gidan nan in dai wajena za ka zo. Na gode da riƙe ni da kai na tsayin lokacin nan. Daga haka ta tashi ta shige ɗaki, ya bi ta da kallo, sannan ya tashi yana gyara hularsa ya fice. Ji yake a zuciyarsa shi yanzu son ta yake yi tsakani da Allah, ba batun sha'awa ba, sai dai ya riga ya ɓata kansa a idonta tun farko, zai yi wuya ta fahimce shi. A ɓangaren Abdulmalik yana can cikin ƙunci da damuwa, ya ƙi yarda wa kansa har yanzu yana son Nuratu domin soyayya ce daga Allah kuma a jininsa take. Hasali ma tsantsar kishinta ne ya saka shi kuskuren sakinta. Sai da ya zauna ya buga lissafi ya ga bai kamata a ce ya sake ta yanzu ba, shi kenan sai ta samu wani mijin ta aura kafin ya dawo. Idan baya ƙasar ta ya zai san takunta, ta ya zai gudanar da ƙudurin rusa mata rayuwa? Zai so a ce a kan idonsa za ta yi aure ta fito, sannan shi kanshi zaman da take yi kafin dawowarsa ya san wani hukunci ne da zai yi mata. Ya rasa ina tunaninsa ya tafi har ya sake ta. Ya gode wa hukuncin Allah da ya halatta saki da kome. Ya so ma a ce sai ta kusa gama idda tana murna sai ya ce ya mayar da ita. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu. Mun gode.